أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmai, bayan haka ‘yan uwa musulmai, yanzu fa har yanzu babu ƙara? Aha, ina so in ji yanzu akwai ƙara ko babu ƙara? Akwai ƙara ko babu ƙara? Wanda ya ji akwai ƙara sai ya sanar da mu cewa akwai ƙara. Muna jira mu ji an akwai ƙara sai mu ci gaba da yi, in kuma babu ƙara to sai mu ƙara dubawa. Okay. To yanzu fa akwai ƙara? Akwai ƙara yanzu kuwa? Ya yi daidai yanzu ƙaran ko kuma dai mu ƙara ƙaran? Ya yi daidai ko? To alhamdulillahi. ‘Yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda sanarwa ya gabata cewa insha Allahu ta'ala, kamar yadda Alkanawi yake haska mutane kuma har yake iddi'a'in cewa wannan haske-hasken da yake yi kusan wani ɓangare ne daga cikin sunnoni, to shine muka ɗauki wannan sunnar mu ma muka ce to mu ma za mu zo mu ɗan haska shi yau kamar yadda yake haska mutane. Kamar yadda yake haska mutane, mu ma insha Allahu ta'ala za mu zo mu ɗan haska shi kamar yadda ya saba haska mutane. Kuma ina fata insha Allahu ta'ala wannan bayanin da zan gabatar ya zamanto cewa ya isa wajen Alkanawi. Kuma wannan za mu yi wannan part 1 ne za mu yi, wanda in Allah ya so yarda insha Allahu ta'ala akwai part 2 da zai zamanto cewa zai biyo baya bi iznillahi ta'ala. Amma yanzu za mu yi wannan sai mu ji abin da ya zamanto cewa zai biyo baya daga wajen Alkanawi. Bayan mun ji abin da ya biyo baya daga wajen Alkanawi, to mu kuma daga nan wurin ne za mu sake yin na biyu insha Allahu ta'ala. Shi ya buɗe ƙofar. In Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Alkanawi ya rufe ƙofar, to insha Allahu ta'ala za mu rufe. In kuma ya buɗe, to insha Allahu ta'ala kuma za mu buɗe, za mu ci gaba da tafiya. Abu na farko, ‘yan uwa musulmai, ina so ku saurare ni, ku fahimce ni inda ya kamata, kuma ku ji duka waɗannan bayanai da nake so in yi dangane da wannan fitsararren yaron Alkanawi mara kunya, wanda ya zamanto cewa baya ganin girman wanda ya kai girman mahaifinsa, baya ganin wannan girman. Domin ko da dai ban san mahaifin Alkanawi ba, na tabbata cewa idan Dr. Idris bai girme mahaifin Alkanawi ba, to na tabbata cewa za su yi sa'a. Na tabbata da wannan abun. In Dr. Idris bai girmi mahaifin Alkanawi ba, to na tabbata cewa za su yi sa'a da mahaifin Alkanawi. To amma Alkanawi bai ga mutuncin Dr. Idris ba, bai ga darajar shi ba, bai ga irin ƙoƙarin da Dr. Idris ya zamanto cewa yake yi ma addinin musulunci, da in ya samu kuskure a wani guri ya ɗaga masa ƙafa a wani guri ba. Balantana a iya fahimtar mu da kallon abubuwa da ya zamanto cewa muke kallo, Ba mu ga mu inda Dr. Idris ya zamanto cewa ya kuskure wanda har ya kai matakin da Alkanawi zai fito ya dinga kafa kyamara yana masa wato ainihin rashin kunya ba. Abu na farko jama'a, ina so ku saurare ni da kyau da idon basira. In na gama wayannan jawaban, insha Allahu ta'ala zan ba ku dama ku bugo waya, kowa kuma ya zamanto cewa ya faɗi ra'ayinsa dangane da maganganun da na faɗa. Alkanawi tintini ya daɗe yana so ya ci mutuncin Dr. Idris. Ya daɗe yana so ya ma Dr. Idris rashin kunya. Tintini duk wanda yake bibiyan Alkanawi tun daga lokacin da aka yi wannan da'awa, aka je aka yi abubuwa wanda yake da alaƙa da tauhidi da aka je aka yi a Dutsen Tanshi, billahi allazi la ilaha illa huwa, tun daga wannan lokacin Alkanawi ya dage yake ta, in kana bibiyan shafuffukan shi da irin abubuwan da ya zamanto cewa yake yi, ya dage sai ya ci mutuncin Dr. Idris. Ya dage sosai sosai. Ya dage, ya yi iya ƙoƙari yana bibiyan hanyoyi da zai zo ya ci mutuncin Dr. Idris, amma Allah bai ba shi dama ba. A wani wuri kuma ya zamanto cewa Alkanawi yana tsoro, yana tsoro, yana bibiya, yana tsoro, har sai wannan lokacin ne yake ganin kaman wannan a irin jahilcin shi da wautansa da neman followers ɗin da ya zamanto cewa yake a Facebook, sai yake ganin yanzu ga wata dama da ya kamata ya yi amfani da ita, kar ya bari wannan damar ta kubce mushi, ya kamata ya yi wannan amfani da wannan damar ya ci mutuncin Dr. Idris. Babban abin da Alkanawi ya rakkaza wajen cin mutuncin Dr. Idris a wannan lokaci shine wai dakta ya zo ya ma wani gori. Ya zo ya yi gori, ya ce ya ba wani kuɗin moto. A lissafin da Alkanawi ya fahimta a cikin bayanan dakta shine cewa dakta ya ma wani gori akan ya ba shi naira 400,000 a lissafin da Alkanawi ya yi da ya ce dakta ya yi. Saboda haka duk da Dr. Idris ya ce ba gori ya yi ba, Alkanawi ya ce Dr. Idris ya yi gori, kuma bai dace a ce Dr. Idris ya yi taimaki wani akan ya zo taimakon da a tauhidi ba, sannan kuma ya fito ya goranta masa. Asali abin da ya sa Alkanawi ya zo ya kafa kyamara kenan, yake ƙoƙarin cin mutuncin Dr. Idris. Amma abin da zai baka a mamaki, sai Alkanawi yake cewa ai shi Alkanawi ya ce shi ba shi aka ba wannan kuɗin ba. Ya yi rantsuwa ya ce shi ba shi aka ba wannan kuɗin ba. To in dai da dama gaskiya yake nema, tunda shi ɗan Kano ne, ya zo daga Kano ya je da awar kare tauhidi, yau kuma ga Dr. Idris ya fito ya yi wato ainihin goranta ma wani, duk da dakta bai kira sunan wani ba, kuma Alkanawi bai faɗi munasabar da ya sa Dr. Idris ya yi wannan maganar ba, kuma bai sa daga daidai wurin ba, datsewa ya yi daga inda yake so ya yi amfani da shi ya ci mutuncin Dr. Idris, sai ya sa a daidai wajen, bai sa sauran gurin gabaki ɗaya ba. To in dai da dama gaskiya yake so yi, in dai da dama gaskiya yake so yi, to ya kamata da daga daidai iya wannan wajen shikenan. Sai da Alkanawi da ya ce shi ba a bashi wannan kuɗi ba, ba kuma shi aka ba ba, to da sai ya katsa daga daidai wannan wajen. To kaga da yake yana da wani hikidi akan Dr. Idris, dama yake nema kamar da na gaya muku bai samu ba, sai ya fara shigo da wasu maganganu. Sai ya fara shigo da wasu maganganu cewa sun tashi sun je da awar kare tauhidi, amma aka goranta musu akan cewa sun je sun ci nama. Aka goranta musu sun ci nama, kuma Dr. Idris shi da kanshi shi yake yaɗa wannan abun. Kaga me ya kawo wannan maganar? Me ya kawo wannan maganar? Kuma ya fito ya nuna cewa ƙarara Dr. Idris ma kusan su a fahimtar su kusan shi yasa aka musu wannan abu. Kaga wannan duka yana nuna maka cewa da Alkanawi ya shirya ne, dama yana neman hanyar da zai iya ci mutuncin Dr. Idris.
To abin da nake so ka sani cewa Alkanawi, ya kamata ka gane cewa wallahi wallahi duk inda ka kai da so ka ci mutuncin Dr. Idris, wallahi ba za ka mishi abin da Baffa Hotoro ya masa ba. Amma yau Baffa Hotoro ɗaguwa ya yi ko kuma ƙasƙanci ya samu daga lokacin da ya ci mutuncin Dr. Idris? Ɗaukaka Allah ya bashi daga wannan lokacin ko kuma ƙasƙanci ya samu? Wannan kai ne kamata ka bada amsa. Nan nan afa kalla gashi nan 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 ba wani tudu da kwari da bai hau ya ci mutuncin Dr. Idris ba. Kama sunan Dr. Idris ne kawai bai yi ba, amma ko mahaukaci ya ji maganganun da ya zamanto cewa yake yi, to babu wanda bai san da Dr. Idris yake yi ba. Amma gaya mun don girman Allah, me ya rage ma Dr. Idris mutunci? Me ya rage wa Dr. Idris daraja a idan al'umma? Balantana kai ɗan cakurkuri wanda abubuwan naka da kake yi da munafurci kake yi, abin naka da munafurci kake yi. Duk abubuwan da zaka zamanto cewa zaka yi, babu wani abu wanda ya zamanto cewa guda ɗaya wanda ya zamanto cewa ka fito kake so ka yi shi, sai a munafurce, sai a yanzu ne ya zamanto cewa ka fito inda ya kamata a ce ka fito. To billahi allazi la ilaha illa huwa, Alkanawi, ka sa idanka a cikin idanunmu, muna ganin ka kar. Duk motsin da kake yi tun daga wannan lokacin da aka yi da'awar tauhidin nan har aka gangaro da ya zamanto cewa kake ta zagaye, kake ta zagaye, wallahi tallahi akan idan mu kake. Kawai kara muka yi maka shuru, kake cewa wai Dr. Idris ya zo ya maka wato ya ma mutum gori. Gaya mana wanda ya yi gori ya kira sunan wa ya kira a ciki? Sunan wa ya kira? Wa ya kira? Wa kuma ya goranta ma? Tunda ka ce ya yi gori kuma shi ya ce shi baya gori, ka ce ya yi gori, to gaya mana waye ma gorin? Waye ma gorin? Wato Alkanawi, kai baka tsoron Allah. Wallahi tallahi Alkanawi, baka tsoron Allah. Barin tambaye ka, da kake cewa kana ganin cewa tarihi ya manta, tarihi ya manta irin abubuwan da ya zamanto cewa suka faru. Dala tambaye ka, waye biya maka sadakin auren da kai? Sadakin auren da kai, auren matarka da kai, dan girman Allah Alkanawi, gaya mana waye biya maka wannan sadakin auren da kai? Ba Sarki Zaki ba ne ya biya maka kuɗin sadakin auren da kai na matarka? Daga ƙarshe kuma bai zo ya goranta maka ba? Saboda lalacewa, wai har kai ka nuna cewa kai ka tura ma dakta da account number. Bayan ka tura ma dakta da account number, sai ya zamanto ce da ya ce ka tura baka tura ba, amma daga baya da wani dan uwa ya ce maka ka tura da account number, kace shine wai sai ka tura. Kuma Allah ya sa dakta a wannan lokacin ya yi amfani da kuɗin bai iya baka ba, bai turo maka ba. Yanzu da ya turo maka, da yanzu ya zo yana goranta maka. Dan girman Allah Alkanawi, muna so ka yi mana bayani sadakin aurenka da kai aure, don Allah waye biya maka sadakin nan? Mu muka ce Sarki Zaki shi ya biya maka sadakin aurenka. Wa'inda kake kafewa a wannan kyamarar kake maganar su, shi ya biya maka sadakin aurenka kuma ya zo ya goranta maka wannan abu. Kai kuma ka fito ka ce ba a yi wannan abun ba. Kawai ka zauna kai Alkanawi ka ɗauka cewa karatun addinin nan duk duniya ba wanda ya iya karatun addini sai kai. Ka zo ka ci mutuncin duk wanda kake so ka ci mutunci, sannan kuma ka taɓa darajar wanda kake so ka taɓa, saboda ana sa maka ido ana ƙyale ka, za ka zo ka kafa kyamara kai ta zagin mutane kana cin mutuncinsu, ana sa maka ido kana ganin wannan abun. Kai kana ganin cewa idan da ba din dakta yana da tawadu'u, mutum ne wanda ya zamanto cewa in dai ka kusance shi da harkar addini zai karɓe ka hannu biyu biyu ba, kai ka isa ka zo kusa da Dr. Idris? Kai ka isa ka zo kusa da Dr. Idris? A saboda Dr. Idris ya zamanto cewa an ce da'awar tauhidi ne, kowa ya zo in dai ya duba ya ga addini za a ba kariya, shikenan. Saboda kun gangaro, kowa ya zo da warin bakin shi, ya zo ya gama shirman shi kamar yadda kake so ka yi. Saboda yanzu kana so ka nuna cewa wato Dr. Idris kun zo kun mushi wannan abin amma ba shi da wafa'i.
Kana so ka ce ba shi da wafa'i ko? Kun zo kun yi abu, amma nan muka tafi Dutsen Tanshi, mun je an yi duk abin da ya kamata a ce an yi, baka faɗi alkhairin shi guda ɗaya ba. Wallahi tallahi jama'a, idan aka je Dutsen Tanshin nan, billahi lazi la ilaha illa huwa, Dr. Idris da kanshi yake zuwa ya zo ya tsaya ya ce duk wanda ya san cewa na gida ne shi ya fita, kari a ya gan shi a gaban, wato ya gan shi ya zauna baya hidimar al'umma da ya zamanto cewa suka kawo. Dr. Idris da kanshi zai tabbatar, malam an baka abinci, malam an kawo maka abinci, ya kawo nama. Sannan in ka tashi zaka tafi da darajawa da girmamawa, har gaban motar ka zai je ya bi ka. Har gaban motar ka Dr. Idris zai je ya tashi ya je ya bi ka da girmamawa da darajawa, ya maka addu'a Allah subhanahu wataala ya mayar da kai gida. Amma ka ji wannan mashirrancin ya ce wai saboda sharri zaka tsaya a gaban Allah. Wannan ya nuna cewa kenan inda account ɗin Dr. Idris ya zamanto ana sharing, ana sharing, wannan sai nuna cewa shi yake yi, in dai ba ka shirya ya zamanto cewa ka ci mutuncin shi ba. Kai juninka Alkanawi ka mayar da cin mutuncin mutane, wato ya ka mayar da shi ta wannan hanyar ne zai zamanto cewa zaka samu ɗaukaka. Yanzu haka Dr. Usainin nan yana tare da 'yan bidi'a, yana harkar ɗarika. Kai ka san shi, duniya ta san shi, inda yake zuwa ya zagi Ibnu Taymiyyah, yayi waye, yayi waye, yayi waye. Amma cikin karantarwar Dr. Idris da irin ƙoƙari da ya fahimta da tsayuwar bawan Allah nan akan abin da yake da alaƙa da sunna, haka Dr. Idris ya yi iya ƙoƙari ya zamanto cewa ya jawo shi ya karɓi sunna, kuma ya tabbatar ya karɓi sunnar. Amma saboda munafurci da hasada irin taka, da munafurci da hasada, ka fito kake cewa wai dama can Dr. Husaini wai ya gaya maka cewa shi wane ne. Ka tuna mai maganganun da ya zamanto cewa ka faɗa akan shi. Dama can kake ka zo kana cewa wai shi ba ɗan ɗarika ba ne, wa maganganu ne marasa daɗi, saboda kana baƙin ciki al'umma suna fahimtar da'awarsa, ka dage sai ka rushe mushi wannan da'awar. Kuma a lokacin muka maka shiru, muka sa maka ido, ba mu ce maka komai ba, duk da ba mu ji daɗi ba, tunda sunnan nan ba taka bace, ba kuma ta babanka bace. Sunnan nan sunna ce ta manzala sallallahu alaihi wasallama, kuma kowa yana iya ɗaukan gefen da ya ga cewa zai iya tallafawa ya gani cewa addinin nan ya miƙe. Amma mutumin nan ya fito ya tabbatar da cewa ya kama sunna, kuma ya barranta daga duk wasu abubuwa, kuma ƴan uwansa suka fito, babu wani wanda ya zo ya inkarin cewa ƙarya yake yi cewa ahlus sunna ne, dama ahlus sunna ne kaza, sai kai. Wallahi tun daga wannan lokacin na gane cewa kana da matsala. Tun daga wannan lokacin na gane cewa kana da damuwa. Na gane kuma daga wannan lokacin na gane cewa kai mahasadi ne. Wallahi tallahi Alkanawi mahasadi ne kai. Sannan aka gangaro fa, aka gangaro nan akwai wani daga cikin ahlus sunna yana fitowa yana zagawa saboda Allah ya bashi basira. Duk wa'annan mutum ɗin nan yana zuwa garurruka yana da'awa, yana karantar da jama'a, mutane suna fahimta, kuma malaman nan suka yadda cewa Allah ya mishi baiwa, Allah ya mishi fasaha. Manya-manyan malamai suna ɗaukan shi, suna sa shi a kujeru, suna ƙarfafa ɗalibai su saurare shi. Amma Alkanawi haka ka fito ka ce wai ɗan bidi'a ne, ka ce ɗan bidi'a ne, ka ce ɗan bidi'a ne. Amma kai da bakinka ka faɗa ka ce wai har su Dr. Sani suna ɗaura shi a kujerunsu saboda kana hasada. Kai duk rigiman da kake yi da da'awar ilimin, kai ba mu taɓa ganin ka an ɗaura ka akan kujerar ba. Da duk wannan munafurcin da kake na ƙoƙarin ba da kariya wa innan maluman da sauransu, ka ci mutuncin wanda kake so, ka yi ƙoƙarin ɗaga mutuncin wanda kake so, duk ba mu ga cewa sun ɗaga ka ba. Amma haka ka zo ka fito kake cewa wai wannan ɗan bidi'a ne, saboda wawa ne kai, kace wai wani daga garin ya kira ka ya ce maka wai wannan fa ya gan shi ya raƙo ku, amma wannan ɗan bidi'a ne fa, har ka ce ka haɗa call, ka haɗa call, Aka zo aka fara wani abubuwa da ƙarshe da baran-baran aka ƙarasa da wani daga cikin makusantan Dr. Sani. Kai ka zo ka faɗa, mu ba ma gurin, amma a bakin ka muka ji. Daga nan muka ƙara tabbatar da hasadarka, muka ƙara tabbatar da hasadarka. Gashi nan shi kuma wanda kake ma hasadan, gashi nan Allah yana ta ɗaukaka shi, kuma duniya sun tabbatar mai ilimi ne. Kuma kai da kake faɗin cewa ko ɗalibanku ne za su iya yin fiye da wayannan abubuwan, mu ba mu gani kai ba, ba mu taɓa gani ba. Ni dai ban taɓa ganin cewa ka zo ka haɗa wani abu da ɗaliban ilimi za su amfana a ce ka zo ka yi wata daura ba. A'a, ba mu taɓa gani ba. Sai dai ka leƙa wannan ka ce za ka mishi gyaran wasali, ka koma wancan ka je ka ce za ka mishi gyaran wasali da wannan kaza. Wallahi wallahi Alkanawi nan da kuke kallo, ni da shi sai a raddi na biyu da zan masa in ya zo ya ƙaryata wa'annan maganganun za ku ga ya fito. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da ni da shi ya gaya min, kuma za mu tsaya a gaban Allah. Wani malami ne tattaunawa ta zo kansa, ya ce min wallahi tallahi yana da wani shafi, suna da wani shafi da su suke creating wannan shafin su dinga sa shubuhohi a cikin wannan shafin, sannan kuma a gefe su zo su ce za su warware. Ya ce wallahi yana dab da ya masa raddi, abin da ya kashe sa saboda ya fito ya nuna ma duniya cewa shi ɗalibin wannan malamin ne. Wai su ɗalibin wannan malamin ne. Ya ce shi saboda shi ya ce shi ɗalibin wannan malamin, wannan dalilin ne ya sa wallahi ya kashe kanshi, shi ya sa bai ma malamin raddi ba. Amma idan lokaci ya kama, duk wannan abin zai zamanto cewa zami, domin muna ta kara ne, muna ta kakkau da kai, saboda muna ganin cewa ƴan uwa sukan kira su ce ku ƙyale, ku yi haƙuri, bai kamata ba, kaza kaza. Muna ganin mu ƙyale, mu daddanna matsaloli. Amma tun da ya zamanto cewa Alkanawi ka buɗe ƙofa ka ce a yi, to bismillah. Dr. Idris ya ce maka wawa, to kai ba wawa ba ne? Ka ce wai ya ce maka wawa, kai ba wawa ba ne? Eh? In ka ce Dr. Idris ya ce maka, ba mu taɓa gani tun da Allah ya halicce mu, ba mu taɓa gani ka kafa kyamara, ni dai a iyakacin sani na ban taɓa gani ka kafa kyamara kana ma Dr. Sani raddi ba. Ban taɓa gani ka kafa kyamara kana ma Malam Abdulwahab raddi ba. Kana nufin ka ce duk wayannan malaman suna yin abubuwa 100%? Su masumai ne, ba su da wani kuskure? Ok, Dr. Idris ne wanda ka raina ko? Dr. Idris ne wanda ka raina saboda kana zuwa kana zama kana jin wasu maluma maganganun da suke yi a kan shi. Sauraka kana ganin cewa zaka iya zuwa. Wallahi tallahi Allah ya bashi kariyar da kai baka isa ka ci mutuncin shi ba. Wallahi baka isa ba. Kuma muna nan muna kallon ka, muna nan muna kallon ka. Yanzu nan yaro ya fito ya zo ya yi magana akan Dr. Idris, ya ce ya yi magana akan ‘yan madakhila kaza kaza kaza. Ka ɗauko abin ka sa a shafinka, wai kai zaka yi raddi a cikin wannan. Shi kuma wani ilimi kake so ka isar? Duk wani munafurci ya ƙare a gindin Alkanawi. Duk abin da Alkanawi ya zo ya sa a social media zai yi magana a kai, ka nutsu da kyau sai ka gane yana da wani muradi a ƙarƙashin wannan abu. Yanzu nan kwanan nan fa munafiki, nan kwanan nan aka zo ana magana akan cewa Malam Kabiru Gombe ya fifita wa'annan ‘yan bid'an, ya ɗaga darajarsu. Mu kuma muka zo muna kuka, ba wai don mu ci mutuncin Dr. Kabiru Haruna Gombe ba, ba wai don mu ci mutuncin su ba, amma muna ganin darajarsu ya fi ƙarfin a ce su ne za su ƙaddamar da wa'annan yaran marasa kunya da ba san darajarsu ba. Amma da yake Alkanawi munafiki ne, da ya zo ya dinga shiga cikin magana ta gefe ta gefe ta gefe ta gefe, daga ƙarshe sanda ya koma ma yana so ya ba su kariya, yana ganin abin da suka yi daidai. Ku duba kadiya ta hoto da wasu maluma da suke yin, maluman ahlus sunna da suke zuwa su yi hoto da yan bid'a. Mun fito mun yi magana, amma Alkanawi sanda ya fito bisa munafurci, ba inda ya fito yake cewa wannan malaman laifinsu ne, me a duk bai fito yayi wannan magana ba, sai ya fito kawai yaran da suka je suke hoto da malaman su yake su ci mutunci. Amma ya fito ya ce ai masu laifin su ne malaman da suka fito suke tsayuwa.
Domin in ka zo ka tsaya, ka zo yanzu ni kawai haka kawai saboda kana jin cewa kai ɗan bidiya ne, ka shahara, kawai kana gani na sai ka zo ka manni da ni. Kawai shikenan sai ka zo kawai ka zo ka manni da ni, ka ce za ka yi hoto da ni in ban yadda ba. To ya fito ya nuna cewa maluman nan da yadda su yaran nan suke zuwa su manni da su, kuma dalilin da yasa suke zuwa su yi hoton nan mafi akasarinsa saboda su ɓata ma Dr. Idris rai ne. A'a, shi bai san da wannan ba. Wuri ɗaya ne ya yi ƙoƙarin ya faɗi wannan maganar, kuma na yi imani da ya faɗi wannan maganar ya so ya janye wannan maganar. Ya so ya janye wannan maganar. Alkanawi, ka ji, bari mu gaya maka. Abin da kake yi a cikin social media, ka kafa kyamara, ka yi kwaram ɗinka da nufin cewa wai kai kana da'awa, ka zo kai ta yi, kana neman kuɗinka, ka je ka ci gaba da yin shi, ba wanda ya hana ka. Dr. Idris bai yi magana a kanka ba, yana da dama ya yi magana a kan wannan abun, amma bai yi ba. Kowa ba mu yi ba, ba mu yi ba. Kai da bakinka ka zo nan gurin da ka zo wajen da da'awar Dr. Idris ɗin, kai da bakinka ka faɗa, ka ce jirgin ma da ka hauyo ka zo gurin wani ne ya biya. Wani ne ya biya, ba kai ka biya ba, kace wani ne ya biya. Saboda haka wannan roƙe-roƙen da kuke zuwa ku je ku dinga yi a Facebook, ku je ku yi ta roƙe-roƙen ku, ku je ku yi a Facebook ɗinku, babu wanda ya hana ku. Ku kafa kyamara, ku je ku roƙi wannan ta ƙarƙashin ƙasa, ku zo ku ce za ku gina masallaci, ku yi ta sa hoton masallaci, a ta turo muku da kuɗi, duk ku je ku yi ta yin wannan abin. In an je lahira za a bambance masu ci da addini. In an je lahira za a bambance masu ci da addini da masu roƙo a Facebook, su ce an siya musu kayan aiki, an siya musu waya, an siya musu stand, an siya musu wane ne. Duk idan aka je za a gane suwaye masu yi don Allah. Kuma za a gane suwaye masu yi don neman shuhura, kuma za a gane suwaye masu neman abinci. Za a gane duk wa'annan masu wannan ɗabi'un da wannan roƙe-roƙen da masu yin wa'annan abubuwan da sauransu, duk idan aka je can za a gane wannan abubuwan. Saboda haka social media ta kowa ce, ba a hana ka ka je kai ta kwaram ɗinka a cikin wannan social media ba, ba wanda ya hana ka ka je ka yi, amma ka fita daga cikin sha'anin Dr. Idris. Ka fita daga cikin sha'anin Dr. Idris, ka tashi ka je duk abin da ka san za ka je ka yi, ka je ka yi. Mu babu romu. Yanzu kwanan nan ka je Ghana, ka je kana so ka haɗa musu fitina, mun ga bidiyon, kuma jama'a da yawa ba wanda bai ga bidiyon ba. Ba wanda bai ga bidiyon da ka je ka kama hanya, ka je Ghana, ka je kake so ka haɗa musu fitina ba, har wani daga cikinsu yake cewa shi bai ga laifin kowa ba, illa laifin waɗanda suka ɗauke ka suke kai ka Ghana, su ne wanda yake laifinsu. Saboda haka wallahi tallahi Alkanawi, ka rufa maka kanka asiri. Bakin rijiya ba wurin wasan yaro ba ne. Wallahi ba wurin wasan yaro ba ne. Kuma na rantse da Allah, idan baka fita daga harkar Dr. Idris ka je ka ci gaba da kwaram-kwaram ɗinka a cikin Facebook ba da sunan karantarwa, to wallahi tallahi in kai wasa sai ka gane cewa wallahi wata ran a ce ka zo ka sa kyamarar nan ma ka zo kai wannan abun, wallahi ba za ka yi ba. Don wallahi in ka ce kule za mu ce maka cas. Domin duk rashin kunyar da kake zuwa kake yi, ba aya kake ja ba, ba hadisi kake yi ba, zama ne kake yi kake nuna izza, kake ganin cewa kai kafi kowa, kafi kowa, wanda duk da wannan rashin kunyar da fin kowa, mu har yanzu ba mu ga wani malami da ya baka taskiya ba. Ba mu ga wanda ya zo ya baka tazkiya da sunan cewa yau Alkanawi ya iya ba, ba mu gani ba. Ba mu gani ba, sai raina malama da kake yi. Eh, raina malama, ka kafa kyamara ka zo kai ta magana akan abu guda ɗaya. Kai ba za a same ka yin tafsiri ba, ba inda muka taɓa gani ka zo ka zauna wai da sunan kana tafsiri. Ni ban taɓa gani ba. Ban taɓa ganin inda ka zo ka zauna kana karantar da Alawi ko Ishmawi ko waye ba. Kawai dai iyakaci kawai kana ganin dai in baka zo ka kama wannan hanyar ba, to kai kana ganin ba za ka ci abinci ba. So haka ka kiyaye, ka kiyaye, ka kiyaye. Wallahi tallahi muna gaya maka ka kiyaye. In ko ka ce ba za ka kiyaye ba, kamar inda na gaya maka, to.
To wallahi zaka sha mamaki. Dama munafurci ne ya kawo ka kenan wajen Dr. Idris. Ba wai da'awar tauhidin ka zo karewa ba kenan, ka zo ne kai ma ka zo ka hau kan kujerar Dr. Idris ka ƙara samun ɗaukaka ko? Shine abin da ya kawo ka. Kai ba kowa ba a ilimin da duk kake da'awar kana da shi, ba mu ga inda ya zama, ba mu ga matakin da kaje ka kai ba, sai izza da raini da wulaƙanta mutane da tsarkake kai da ganin cewa kai mutumin kirki ne, babu wani wanda ya kai ka nutsuwa da tsantseni. Kuma duk wannan roƙe-roƙen ba wanda ni ban san ma, wallahi tallahi ban san wanda ya kai Alkanawi harkar roƙo a social media ba. Kuma ka fito ka rantse da Allah duk wayannan abubuwan ba ɗabi'un ku ba ne. Ka gaya mana sana'arka. Ko kana ganin zaka shashantar da mu ne, ka wawantar da mu, ka dinga zuwa kana zuwa ka je ka siya fata ko ka ɗauki takalmi wai kana ɗinki. Oke, duk wannan abubuwan duk a ɗinkin takalmi ne kake yin su. A ɗinkin takalmi yake yin su. To mu Dr. Idris da kake kallo ya tarbiyantar da mu, kuma ya nuna mana muhimmancin yin sana'a, domin muna ganin shi irin abin da ya zamanto cewa yake. Muna ganin irin wanda abubuwan da ya zama ciki. Yau bai kai sati ɗaya ba na je wajen Dr. Idris, billahi lazi la ilaha illa huwa, na samu baya gida. Na kira shi, ya ce ina ina, na gaya masa, ya ce to in dawo ƙofar gidan shi zai sa a zo a ɗauke ni. Aka ɗauke ni aka je aka kai ni gonansa, yana gona. Wallahi tallahi in ka je gonan nan da na je na rantse da Allah sanda na zubar da hawaye. Idan ka je ka samu Dr. Idris a gona, wallahi tallahi inda ba din da wannan shigan da kuka gan shi na fararen kaya da kayan da yake sawa ba, wallahi tallahi ba za ka ce Dr. Idris ba ne. Ya nutsu kawai, ya sunkuya, shi yake yin aiki da yara kawai, an sunkuya ana ta fafata aiki kawai. Lokacin sallah yayi muka tashi muka je muka yi sallah, bayan mun gama cin abinci muka je muka yi sallah, sannan ya sa aka ɗauko ni aka dawo da ni. Na ce wannan bawan Allah irin inda na ga ya dukufa yana neman abin da zai rufa ma kanshi asiri, a nan na ce ka da wannan bawan Allah sai an yi da gaske. Ka da wannan bawan Allah sai an yi da gaske. Saboda haka idan kai kana jin cewa Dr. Idris bai maka abin da kake so ka yi ba, shi yasa kake so ka wulaƙanta shi, to wallahi mu ba abin da za mu ce ma Dr. Idris. Ba abin da za mu ce mishi. Lokacin da Dr. Idris yake hanyar dawowa, ina jin babu mutumin da ya tashi ya je ya ziyarce shi kafin ya wuce gida. Wallahi tallahi ina jin in akwai wanda ya fara ganawa da su to ni. Har nan Jos Dr. Idris ya kawo min ziyara kafin ya wuce Bauchi. Har nan Jos da jami'an tsaro da komai, na kwashi iyalina, na kwashi ƴaƴana, suka je suka gaisa har ya kyautata musu, ya musu addu'a, sannan ya kama hanya ya wuce. Amma saboda kai fitsararre ne, kana so kana ɗauka kana kiran shi ya ɗauki waya, kana so ka yi kaza, wato kana so kenan saboda ka kawo mishi da'awa, ka zo ka kawo mishi kariya, ka yi mishi kaza, ka mishi kaza, kana so ya dinga bin ka bi ta zaizai ko? Kana so ya sauka akan doron abin da ya zamanto cewa yake yi. To wallahi tallahi tun kafin a makaciya da ta Idris yake da'awa, ko bai taɓa sauka akan halin da ya zamanto cewa yake kai ba. Kuma wannan da'awar tauhidin da aka yi a irin gwagwarmayar Dr. Idris ya zamanto cewa yayi, wallahi tallahi wannan abu ƙarami ne wanda ya zamanto cewa yayi. Saboda haka zan tsaya maka a daidai nan wajen, zan ba mutane dama in akwai wani wanda yake da tsokaci ya zamanto cewa yi tsokacin shi. Amma in kana ganin wasa ne, ga fili ga mai doki. Jama'a don Allah a samu wani daga cikin nan gurin ya rubuta mana a comment numban wayan da za a yi, wanda yake ganin cewa yana da wani ɗan tsokaci da yake so ya yi, ga numban waya nan 080 080, mai koma wayan nan, 080 3116 8369, 080 3116 8369. Da Allah wani ya rubuta mana shi a ƙasa. Ƙara jawo mu wannan, ciro mu wannan socket ɗin daga can TV nan. Wani da Allah ya rubuta mana numban da ya zamanto cewa za a yi kira a ciki, 080 3116 311683969. Wannan shine numban da duk wanda zai yi tsokaci zai iya kira ya yi wato ainihin tsokacin shi. 080 3116 8369. Kamar ban ga wani ya rubuta mana wannan numban a ƙasa ba kamar yadda muka faɗa. Na'am. 080, ya na'am, 08031168369. Na'am, yayi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wato akarmakallah.
Malam, Allah ya taimake ka, muna tare da waye?
Sunana Muhammad Idris.
To Malam Muhammad Idris, daga ina kenan?
Daga Niger State.
To Malam Muhammad Idris, ka ji tsokaci da abubuwan da muka tattauna ko?
Eh, na ji ƙwarai da gaske.
To a cikin mintuna takaitacce me za ka ce?
To, abin da zan ce shine alhamdulillah, gaskiya kusan dai in ce abubuwan da suke faruwa ɗin nan yan kwanakin nan ba ababe ne gaskiya wanda muke jin su muke jin daɗi.
Na'am, na'am, na'am.
Bisa ga irin waɗannan kace na ce a ce wannan a ce wannan. Na farko dai alhamdulillah, shi dokta muna mai fatan alkhairi saboda gaskiya yana daga cikin kusan mu ce malaman da a ƙasar nan sun jajirce wajen tsayuwa wajen karantar da sunna da kuma faɗin gaskiya a duk inda ya dace a faɗe ta ba tare da wani kwana-kwana ba.
Na'am.
To kamata ya yi misali idan daga ɓangaren dokta a ce misali ko wani abu ya faru haka wanda yake shi dama dokta bai ce bai yin kuskure ba. Bai taɓa faɗa ba a cikin duk abubuwan da muke bibiya na shi. Idan wani abu ya faru ko da an hango wani abu ne a matsayin kuskure, to ya kamata a ce wannan abin an bi shi bisa da girmamawa ta hanyar da za a iya tuntuɓar waɗansu wanda suke kusa da shi, ko kuma in mutum ma ya ga yana da dama. A kyakkyawan zato na dokta ba mutum ne mai girman kai ba.
Haka ne, haka ne.
Ba mutum ne mai girman kai ba. Bisa ga yadda na ji waɗansu labarai masu kyau game da shi, ni dai ban taɓa yin zama da shi ba ko gaba da gaba, amma dai alhamdulillah gaskiya bawan Allah nan ayyukan shi na alkhairi da ya gabatar a cikin wannan ƙasa da kuma ma zuwan wannan social media ɗin, kusan suna cikin irin nau'ikan mutanen da gaskiya ko wani abu ya faru, ma damar abin nan ba wai rusa aƙida ba ce da tauhidi, wanda kuma shi jagora ma masu tauhidi ne, ma damar ba zai rusa tauhidi ba, ya kamata a kalli wannan abin sannan a kalli alkhairansu. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala shi ma ya yi haka da kanshi. Me yasa Allah ta'ala ya yi magana game da su yan Badar, sahabban da suka je Badar, ya ce duk ma abin da za su yi su ya dai gafarta musu sun shiga aljanna. Idan Allah ta'ala da kanshi zai kalli alkhairi na bayan shi sannan ya kau da kai kan wasu abubuwa, to kaga wanda suka fi dacewa sai haka su ne yan adam.
Na'am, na'am.
Irin waɗannan abubuwa da suke ta bijirowa musamman ɗin game da shi wanda kai magana ne ma na hangi kasancewar shi ai yana da hanya, yana da alaƙa da zai iya magana da shi dokta ɗin haka misali. Amma fitowa a irin waɗannan bayanan to za su bayi zuwa ga kamar abin yana da alaƙa kamar wani nau'i na cin mutunci haka da kuma wulaƙantarwa, wanda dai muna fatan Allah subhanahu wataala ya kawo ƙarshen wannan al'amari haka.
Amin. Wato kana ji ko shek ban katse ka ba, kana ji na ko?
Na'am, ina jin ka.
A lokacin da aka samu matsala tsakanin Malam Kabiru Haruna Gombe da kuma lokacin da aka fito aka yi maganganu, shi da ya tashi zai yi magana sai ya faɗa ya ce wai ya bi hanyoyi da ya kamata a ce wai saƙon ya isa. Ka ji maganar da ya faɗa fa a wannan lokacin a kansu, ya ce wai ya bi hanyoyi da ya kamata a ce saƙon ya isa, kuma ya tabbata saƙon ya isa. Amma kaga akan maganar Dr. Idris, tunda dama abin da ya shirya ya ci mutuncin shi ne da sauransu, to kaga wannan shi wannan babu wannan hanyar. Kuma wallahi tallahi kaga duk wayannan abubuwan da muke yi, wallahi tallahi ba mu so mu yi shi ba.
To amma ba zai yiwu ya zamanto cewa mun sa ido mun yi shiru akan ire-iren wa'annan matsalolin ba, saboda in kai shiru yana nuna ka yarda, kuma irin wa'annan fitsararrun in ba fitowa ake taka musu burki ba, to sai su zamanto cewa da'awar ma sai zo su rusa sautar.
Eh malam, kuma watan game da ma wannan al'amarin da ka faɗa na wajen shi Malam Kabiru Haruna Gombe. Kusan bayanin da shi ya yi game da cewa ya bi ta wasu hanyoyi na ƙasa, ya yi abin da ya kamata ya yi. To mu ɗauka muna mai kyakkyawan zato cewa ya yi hakan. To amma a wannan ƙadiyya da take faruwa ta dokta, da kusan waɗansu daga cikinsu suke nuna idan wani abu ya faru na gyara an yi ma dokta, dole sai ya fito bai da jama'a ya ce eh, ya yi kuskure. Shi da ya bi ta ƙasa ya ma Malam Kabiru, shi Malam Kabiru ya fito shi ma ya bayyana ya ce abin nan da ya gane kuskure ne, dai ban ji ba, ko kun ji?
Har yau bai yi ba.
Kuma in dai gaskiya ɗin dai haka ya kamata ya yi.
Ƙwarai.
Ni ban ji ba, ni ban ji ba. To kaga kenan mu ɗauka tun da ya iya ƙoƙarin shi, kuma shi Malam Kabiru bai fito ya ce eh wannan abin da ya kuma gaskiya lamari din, alhamdulillah, alkhairan Sheikh Kabiru Haruna Gombe ba za mu manta da su ba, suna nan da yawa. Illa wannan abin da ya faru, dole ne duk wani mai kishin sunna ya samu damuwa. Dole ne duk wani mai kishin sunna ya samu damuwa. Waɗanda ma har suka zafafa kan haka, ni ban ga laifinsu a matsayin cewa a jira a kansu a ce me yasa suka yi ba. Ya kamata a kalli shi abin yadda ya faru. Da mutum ne wanda yake makalli kowane mutum da irin martabar da Allah ya bashi. Makalli shi Malam Kabiru Haruna Gombe, matsayin da Allah ya daga shi, kuma kowa ya sani da abin da ya shahara da shi shine faɗa da bid'a da kuma faɗa da shirka, tabbatar da tauhidi da sunna, shine abin da ya shahara da shi. To a ce kuma tafiya ta zo ana ta gangarawa, sai ya kasance wannan mutum yadda aka kambama shi, ai ko da ahalin sunna ya ma wannan kirarin wajen kambamawa, gaskiya ya kai matuƙa, ba zai mutumin da yake kuma ɗan bid'a ne bai faɗa da sunna. Kaga kamata ya inda har gyaran da ake cewa an yi mashin, to kamata ya a ce shi malam ɗin ya fito da kanshi ya ce to wannan abu da ya faru ai mai uzuri, dan adam kowa na iya yin kuskure, kaga shi kenan. To amma duk da bai yi ba, mu muna nan tare da shi a matsayin shi na malamin sunna. To amma ya za a lazimta ma shi dokta a riƙa nuna cewa in haka ya faru sai ya fito ya bayyana?
Wanda
Kenan yana bayuwa ga a kaskantar da shi kenan.
Aha, ka gani, wannan shi ne gaskiyar magana.
Fahimta na ne ni.
A'a, ai kaga in dai da gaskiya yake yi, da lokacin da ya zamanto cewa ya ma Malam Kabiru Haruna Gombe wannan uzurin, kuma shi bai fito ya yi gyara ba, kaga ba ya kamata ya fito ya mushi irin wannan abin da yake yi ba, ya ce ya bi ta ƙasa bai biyu ba kaza. To amma kaga bai yi ba, amma da yake ya shirya yana so ya ma dakta rashin kunya, ci mutuncin shi, wanda kuma abin da shi daktan yake yi har ya mutu ba zai kwatanta wannan abin ba ma, balantana ma a ce yayi. To shi yana so ya zubar mai da mutunci, ya rusa da awarsa, tunda ya zamanto cewa su sun zamanto cewa sun mayar da abin kamar wata sana'a ko neman kuɗi. Saboda haka to wannan shine dai. Allah ya sa mu dace.
Kuma na dan ma haƙuri, a taƙaice in buga wani misali. Kaga lokacin da shi malamin Malam Abdulwahab, Imam Hassan wal Jama'a, ai shi ma akwai wata yan zamiya da ya samu a wani bayani wanda yake cewa alwala wal bara ba abin da yake kara wa matasa face zafin kai. Kuma aqida ce ta ahlus sunna ma, sai kana da wannan zaka zama ahlus sunna cikakke.
Sosai.
To kaga a lokacin nan wane ne daga cikin su kila musamman ya fito ya nuna cewa wannan abin da malam ya faɗa kuskure ne, kuma wannan abin ma shi rushe aqidar sunna ne?
A ba za su yi wannan abin ba, ba za su fito.
Rushe aqidar sunna ne.
Ba zai.
Saboda gaskiya lamari wannan kan ba daidai ba ne, ƙwarai da gaske ba daidai ba ne. Ba za ka muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haɗa kanmu akan gaskiya. Allah ta'ala kuma ma da ya saka muku da alkhairi.
Amin. Wa alaikum salam. Allah ya saka da alkhairi. To jama'a, kun ga irin.